Yanzu ca ne kofato na jaki za ka iya hayaƙi da shi. Ni na san cewa duk abin da yake haramun ne ka guji amfani da shi. Tun da muka fara shi kaɗai aka fara da shi. Bincike ya zo kansa a gane cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Duk wannan dabobin ana bincike akan, saboda an zo kan jaki sai a yi shiru a ce bai da amfani, ko kuma cewar akwai abin da yake a jikinsa da sinadari sai ya zama na cewa ka halatta a ci. Wani ma ce malam ya halatta jaki saboda wauta. Menene wannan? Wala haula wala quwwata illa billah. Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu misali, sahabbai ne suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anil hamr wal maisir qul fihima ismun kabirun. Sai Allah ya ce wa manafi'u lin-nas. Kun ji fa? Sai amma sai ce wa ismuhuma akbaru min nafa'ihima. To wannan sai ta sa a ki fito da bincike. Wannan kawai shikenan an zo kan abu an fara bincike. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas. Ce ne da su ismun kabirun, caca da shan giya zunubi ne kabirun. Allah bai shiru ba, sai ya ce wa manafi'u linnasi. Sai mashayin giya ya ce a alaga ta malam, da Allah dan gaya mana dan amfanin ta mana, tunda Allah ya ce tana da amfani. Misali, to ba zuwa ya guri ba, malamin zai ce a ba za a faɗa ba, wannan haramun ne. Wallahi in malamin bai faɗa amfanin nata ba, wallahi ya saba wa Allah. Saboda me? Ku gane, saboda Allah ya ambata. Bayan ya faɗa amfanin nata sai ce amma wa ismuhuma akbaru min, ka fa guje su fa. An gane, zunufinsu ya fi amfaninsu. Matsayinka na mai hankali, me ya kamata ka yi? Sai ka ce, yanzu misali ya ce algafarta malam, yanzu wannan abin da za a yi yanzu yanzu, ɗan da ya mutu a ciki, a ce an haife shi, mace ce fa ɗa ya mutu a cikinta, aka ce ko fatan jaki sashi a me a huta ta tsuguna, tsugunawa za ta yi, wannan hayaƙin ya bugi al'aurata, za ta haihu a wannan sa'ar. Duba a ja'ibul makhalukati wa gara'ibul mawjudat, littafi ne da ya bayanin haiwanat. Ajaibul makhalukati wa gara'ibul mawjudat. Shikenan dan an fito da wannan sai a ce musulmi ni Salihan Nur Nura Salihu Adam. Kun ga yanzu nan aƙalla sama da mutum 1000 ne suke sauraro na, duk ciki musulmai ne, ba kiristiyan a ciki, akwai pagans ma. Duniya ce take kallo na. To na fito da research, na fito da bincike, ya sai na ce daga nan Najeriya ana odar fatar jaki a tafi da ita ina? Na ce ana sarrafa ta ana? Na ce ana ci ana? To amma idan sun tafi da ita China sai mu bincika me suke yi. Ba wannan ne abun bakin ciki ba jama'a. Abun bakin ciki binciken da muka yi, maganin da ake zuwa da shi, akwai maganin da ake zuwa da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, a bincike ya nuna da mabiya suke yi na ƙarfin maza. Mabiya, kun san mabiya? Placenta, mahaifar mata, ita suke ɗiba su haɗa su yi wannan maganin, saboda a history bincike shine mafi matattarar sinadarai masu amfani ga jariri. Wannan binciken na China sai suka ɗauka, sai suke amfani da ita, sun sarrafo ta, sun turo da ita duniya, suna karɓar kuɗin suna dariya, su ba ruwansu. Kai yanzu da hankalinka za ka yi amfani da shi a matsayinka na musulmi? Ka ma sani in ba binciken kake ba, in bacci muke za mu iya gano wannan abun? Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na gano, na ban yi taɓa wannan maganar ba, amma sai na ce ga mafita. Maganinmu na gida, kun zo kuna shan maganin da ba ku sani ba. Ya kamata kai musulmi mai hankali, mai tunani, ɗan Afirka, ka yi amfani da abin da ka sani, ba abin da za a kawo maka ba. Ga likitocin suna jina orthodox medicine, magani ne zai fito.
Amma sai kaga sun rubuta sun ce wani babban magani ya fito daga ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, an rubuta. Wala Allah bai ma san me maganin ba, bai tsaya bincika da me aka yi maganin ba, labari ne. Kai kuma a matsayinka musulmi ka zo ka ɗauka ka sha dan ka samu waraka. Da me aka haɗa maganin? Waye ma haɗa maganin? A ina aka haɗa maganin? Me aka cucusa aka haɗa maganin? Amma wannan abun ba kuskure bane, ba laifi bane, saboda me? Wanda ƙasa ta yadda da shi, dokar ƙasa ta yadda da shi, shine ya rubuta. Da za ka sha maganin ya zama ajalinka, ba shi ya kashe ka ba. Ko ba haka bane? Mutuwa kawai kai. In ka zo ɗaukan gawa ma a ce sai ka biya kuɗin zama da kuɗin maganin da aka bayar. Ba ina kyarar tafiya ba, a'a, ni abin da nake faɗa, idan ka zo kana kokawar bayar da ilimi, wajibi ne ka hana ɗan adam kaza, to ka fito masa da abin da zai yi. Haka kawai ka hana mutum ya yi kaza kuma ka ce shi kenan, to me zan yi? Ka cuce shi. Addinin Allah bai yarda ba. Ku duba fa, a cikin daji, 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 wanda wannan buƙatar ta kama ka, Allah ya haramta mushe, ya haramta daman masfuhan, jini mai kwarara wanda aka yanka shi, ya haramta cin naman alhanzir. Amma mai gaba ya ce famanir durra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi in akalahu. Famanir durra, wanda ya kai buƙatuwar gargarar ya ci, ba mai tara hanya ba, ga musulmai ba mai tada tarzoma ba. A'a, tafiya kai gwadda sharaɗin addininka ya tabbatar da ita, to fala isma alaik, in ka ci babu laifi a gare ka. Don kuɓutar rai ya kamata mu buɗe idonmu. In mutum ya fito ya yaga rigarsa, babbar riga, ya yaga ya ciki, ya yaga bes ɗinsa, ya cire wandonsa, i zama daga shi sai me? Sai diras. Abin da ya kamata ka yi, sai ka tsaya kai tunanin yana da hankali kuwa, sai ka cire taka sai ka ɗora masa. Ka gane ina da me? Matsalar ƙwaƙwalwa. Kar ka zo ka fita a guje ka zo ka ce mahaukaci ne. To in ka ce mahaukaci ne, dabba ce za ta zo ta taimake shi? Shi fa a lokacin ya zama dabba ne. To kuma dabba ce za ta zo ta ci, sai ya shiga cikin jakai da tumakai sannan za su taimake shi. Kai dai mutum, kai dai mutum, kai za ka taimake shi. Mutuwa aka yi a gida, sai 'yan gidan suka dare, ni ba zan kwana a ciki ba. A sai dai mai wankan gawa ya zo ya wanke gawa, ni tsoron gawa nake ji. Haka kawai kana tare da abu, kana tare da abu. Wataƙila ma mijinki ne, ko wataƙila ma matarka ne, ko wataƙila uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wataƙila ubanka ne, wataƙila babarka ce. Wallahi ni ba zan iya ba, a kirawo masu wankin gawa. Haka kawai, saboda rashin hankali da rashin ilimi da rashin tunani. Amma an ɗauko gawa, an tsabtace ta, an sa mata lifafa, an yi komai, an zo gindin gawa, sai a ce ina wakilanta. Amma a lokacin da ta mutu wakilanta sun dare. Dala kun gane wannan fa shine fa musulmai suke yi. To in an zo bincike, ku tsaya ku gane ku waye. In dai bincike ne aka fito muku da bincike, idan haramun ne, algata malam wannan ba kyau, a bamu mai kyau, shikenan. Kuma in ɗaya ne, algata malam a ƙara mana wani, saboda in an yi wannan bai ban mu ƙara. In biyu ne, algata malam a ƙara mana wani. Wasbah fi buhuri fawaid, yinin ƙaya a cikin kogin neman fa'ida. Idan ban tara ba, ya zan zo na amayar? Ba zai yiwu ba. Don haka ko da yaushe, ko da yaushe ilimtarwa a kan gwadaban sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce a ala wa ahsan, ita tafi cancanta. Amma fa bincike kuma in ya zo kan abu, to wallahi sai mun yi mu. Mu ɗan bincike ne, hana idanmu muke, hana time ɗinmu muke, kuma mu zo mu ba da shi kyauta. Kai ka ga dama kai mana addu'a, mu mun san abin da muka yi. Wa qulu linnasi husnan, kawai abin da Allah yake so.
Faɗa wa mutum magana mai daɗi, ƙyale Allah da abin da zai maka. Wa qulu nasi husnan, kan ma ka ce ka gode. Sai ka ce ka gode? Kar ka ce ka gode. Amma dai maganar da na faɗa ta yi ma daɗi? Eh, na ci riba. Allah ya umarce ni. Za a bani ladan ibada. Duk wanda izo wannan guri, to ya shiga matakin da ya zama malami akan traditional medicine, Islamic medicine. Ya ɗan san wani abu na anatomy and physiology, gabar da yadda gabar take aiki. Yanzu na ɗauko muku adnology or endocrinology. Wanda ya karanci biochemistry a nan Najeriya a asibitoci bai da position, kuma shi ne cikakken malami masanin rayuwar ƙananan halitta. Wannan endocrinology shi ne endocrine system, ina ɗaya daga cikin hanyoyin sanin invisible part, visible and invisible part. Invisible part wato abin da ido bai iya ganinsa sai da madubin likita, microscope. Yanzu misali, jikina yanzu nan gumi yake yi. Ta ina wannan gumin yake bulbulowa? Ta jikin irin wannan glands ɗin. Akwai sweat glands, sweat glands, tukwanen ruwan gumi, tukwanen ruwan gumi. Idan mutum baya gumi, me ya kamata ya dinga yi sosai? Fitsari. Idan mutum baya yin fitsari, me ya kamata ya yi? Gumi. Saboda me? Shi wannan bad fluid ɗin, gurɓataccen ruwan, dole sai ya fita. In ba haka ba, to bala'i ya zo. Me dalilin fitarsa? Ka karanta sympathetic nervous system or autonomic nervous system. Sympathetic nervous system or autonomic nervous system wani tsari ne daga ƙwaƙwalwa, daga ƙwaƙwalwa, position of the brain or part of the brain, wanda shi aikinsa wiring ne. Wannan wiring ɗin, komai girman gaba da ƙanƙantar gaba, jijiyoyi sun shiga cikinta. Jijiyoyi sun shiga cikin jikinta, komai ƙanƙantarta. Kai, bara ma ku ji wata al'adar Allah. A cikin ƙwaƙwalwarka akwai halittar da bata huce rabin ƙwayar gero ba. Rabin, da Allah ɗauko min ƙwayar gero, kama ajiye ka ce ƙwayar gero, to bata kai rabin ƙwayar gero ba a kwatankwaci. Amma ita kaɗai Allah ya zuba mata saiwoyi sama da 150,000. Saiwa sama da nawa? 150,000. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kowace saiwa akwai ɗakin da ta shiga a jikinka. Hatta da farcen nan naka akwai saiwar wannan. Shine master gland, pituitary gland, guddatun nuhamiyya. In kana so ka san abun mamakin ƙudurar Ubangiji, ka bincika wannan halittar. Shi glands ɗin da nake, adnology or endocrinology. A cikin wannan ƙwayar, la ilaha illallah, a cikin wannan ƙwayar ne wacce bata kai rabin gero ba, Allah ke samar da ruwan halittar mutum. Ruwan halittar mutum, ƙwayar. To kun ga ashe samar da abin da haɓakar abin duk ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi isa kai yayin da ka ce ka ɗauki sashi na Islamic medicine a entrepreneurship a wannan makaranta ta legal Aminu Kano, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba kanka ka taimaka ba, al'umma ka taimaka. Saboda abin da baka kai level ɗin gurin ba, an kawo maka shi gabanka. An kuma buɗe maka shi Islamically, ka gane shin wai addinin naka ma yana bincike ko ya san abin da ake yi.
Na fito muku da ɗaya daga cikin sinadarin ruwan da yake cikin wannan halittar. Adrenocorticotropic hormone shine ruwan taimakon gaggawa. Akwai abun mamaki. Kun san a saman ƙoda akwai wani hole? A saman ƙoda akwai wani hole da ake kiransa guddatul kiziri, adrenal glands, adrenal glands da Turanci. A saman ƙodoji guda biyu akwai adrenal glands, su ne guddatul kiziri. A cikin wannan gudda kizirin Allah ya ajiye alhurmunil mu'alajati, ruwan magani, shine cortisol o hydrocortisol. Likitoci sun san abin da na faɗa. Hydrocortisol akwai injection ɗinsa, allurarsa. Cortisol, me tasirin cortisol? Hydrocortisol tana cikin guddatul kiziri, shine adrenal glands, taskokin saman koda, hole hole a saman koda. A ciki wannan ruwan yake. Idan zazzaɓi ya samu mutum, attack na viruses or bacteria or fungi, protozoas and others, ƙwayoyin cututtuka artificially or naturally, waɗanda suke rayuwa ko wanda aka ƙirƙire su aka turo su duniya, ka shaƙe su don ka cutu. Idan wannan abin ya shiga cikin jini da jiki ya ɗau zafi, wannan adrenocorticotropic hormone, ba shi ba, cortisol or hydrocortisol, ruwan magani shine alhurmunil mu'alaja a saman koda. Wallahi shi ike functioning i dinga fitowa. Kafin ka sha magani, wannan maganin ya magance matsalar cutar jikinka. Takabir. Adrenocorticotropic hormone gashi nan an ƙirƙire shi, akwai drop ɗinsa da za a ƙara maka, akwai injection ɗinsa da za a yi maka allura. Ya ilahi, gashi nan fululu a cikin jikin itatuwa. Ku ɗauka iyayenmu sun haɗa hydrocortisol. Tsimin nan da kuka sani, tsimi na tsamiya, tazargade, leman tsami, gauta da lasabara, aka haɗa aka gwamutsa aka tafasa. Idan mutum yana zazzaɓi, ciwon kai, kasala, tasowar amai da waye, da ya an tato ya sha, ya yake ji? Natural hydrocortisol. Su fa wallahi kar mu guje su, wallahi natural hydrocortisol. Haka kuma siracen da na baku, sirace na eucalyptus da neem tree, wannan itacen na darbejiya, in ka yi turarensu za su samun maka da natural hydrocortisol. Ganyayyaki, ganyen lemon tsami, ganyen gwanda, ganyen goba, ganyen mangwaro, natural hydrocortisol. A tafasa su a sha. Bincike ya nuna hydrocortisol tana gidan kowa ma, amma saboda ƙinnidanci, rashin fahimta, in aka ce ma ƙinnidi, a toshe kake gaba ɗaya, baka da fahimta. Mutum ya zo yana ba da fa'ida, sai ka dubi mutum ka ce ƙarya ne. Ba fasali hannur ne ya yi itacen ba. Waye ya halicci ice? Eh, Allah ne. To bai halicce shi da wasa ba. Ka ɗauke shi duk abin da muka ɗauka. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. In mun faɗa abin da muka faɗa, ɗauke shi ka biya kuɗi 30,000, ka je lab a bincika maka. Zai wuce 30,000 ne ko 35? Ka je ka ga me muka faɗa. In ƙarya muka yi, Mu ba ma kai muka yi wa ƙarya ba, Allah muka yi wa ƙarya. Mu ba kai muka yi wa ƙarya ba, Allah muka yi wa ƙarya. Kai dan mata kai ce mun zuƙala maka ƙaryar ma haɗa a can, in mun gamu a gabansa mu ce ka yafe mana. To ba kai muka yi wa ƙarya ba, wanda ya halicci abinci muka yi wa ƙarya. Kaga ba a ta kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mai bincike, duk mai bincike in bai ɗauki waɗannan haluluwan da zan gaya masa ba, to ya cutu. Kar ka ga wani a gabanka a matsayin maki. Kar ka ga wani a gabanka a matsayin yanayin abin da ba za ka iya ba. Kar ka ga wani a gabanka kana so ka fito da gaskiya ka kasa fitowa saboda bai da ra'ayin abin. Kada ka ga wani a gabanka ka ɗauki wannan abin da kake wai kai kishiyarsa ne, baka ma san waye shi ba. Idan za a zage ka, ka yi wa mutum dariya, uwarka ya ambato ya zaga ko ubanka ya ambato ya zaga, sannu wanda ya zagi uwarsa da ubansa. Kai baka san ma yana yi ba. Idan kana yin abu ana yi maka hasada, kai duk ma wanda bai da mahassadi ba ma maganarsa kwata-kwata, nan ba sama ba ta zo ba. Imamu Malik cha yake Allahumma azid aduwi wa hafiz min kaidihim. Shi Imam Malik cha yake Allah ƙaro mun makiya, Allah ka daɗo mun makiya. Ni ma na faɗa, Allah ƙaro mun makiya, kaidin su ka tsaye da shi a kansu. Amma dai ƙiyayya Sale Annur bai fara ɗauka ba, ni bai ma san me yi ba, sai ka fito kana zaginsa, kana cewa ƙarya yake, kana ambatar sunansa da inda yake da babansa da babarsa. Ni a nan ka burge ni ma. Wallahi kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kai da kake yin hakan tuni na baka dama, tuni ni na ma baka dama, abin da kake yi na yafe maka a gaban Allah, kuma ban ce ka daina ba.